أفغير دين الله يبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه يرجعون. قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين. كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أفغير دين الله تبغون وله أسلم من في السماوات والأرض طوعا وكرها وإليه ترجعون. أفغير دين الله يبغون؟ Wai shin wani addinin Ubangiji ne kuke nema? An karanta biliya'i wa ta'i. Afa gaira dinillahi yabguna almutawallauna, kuna juyawa addinin Allah baya. Shin kuna neman wani addinin Allah ne shi yasa kuke juyawa addinin Allah baya? Kuna da wani addini ne? Kuna da wani addini? To ku sani, walahu aslama in qada man fi samawati wal ardi. Shi wannan Ubangiji mai addinin musuluncin nan, walahu aslama man fi samawati wal ardi, duk waɗanda suke cikin sammai da kasai, sammai bakwai da kasai bakwai, duk wanda suke ciki mala'iku da aljuna duk gaba ɗaya in kada ai sun jawo sun sallama wa Ubangiji. Saboda kai dan baka bi Allah ba sai me? Wa ya cuci wani? Yawwa. Saboda haka wai a fagaira dinin lahi tabgun, shin kuna neman wani addinin Allah ne kuke juyawa musulunci baya? Wani addini kuke da shi bayan addinin Allah? To kai ka juya din, amma ka sani, walahu aslama man fi samawati wal ardi, wanda suke cikin sammai bakwai, kasan sun fi ku yawa. Wanda kuke cikin sammai bakwai, mala'iku kadai sun ishi Ubangiji. In dai bautan akwai abin da Allah ake karawa Allah, to Bautan da mala'iku suke yi yanzu, tun da aka yi duniya, akwai mala'ikan da yana saye kikan kamar soja. Haka yake saye tun da Allah ya yi shi, ba ruku'u, ba tafiya, ba zama, shi kuma bautansa kenan. Akwai mala'ikan da tun da Allah ya halicce shi a ruku'u yake. Akwai mala'ikan da yake a sujjada tun da Allah ya yi shi kafin a yi halittu. Kuma kowane mala'ika inda zai ɗauki kasa ƙwaya ɗaya, kasan bakwai kaf sai ya kare, mala'iku ba su kare ba. To saboda haka wanda yake da wannan runduna masu bauta masa, la ya'suna Allah ma'amarahum wa yaf'aluna ma yumaruna. Ga itatuwa, ga bushiyoyi, ga halittu, ga ruwa, ga komai, duk suna nan. Dan kai baka bauta masa ba sai me? Eh? Walahu aslama in kada man fis samawati wal ardi taw'an. Eh? Suna so ne bila iba'in, ba tare da ki ba suka sallama, wa karhan, ko kuma da ƙarfi suka mika wuyan. Akwai wanda suka mika wuya da sonsu da jin daɗinsu, akwai wanda kuma sai da suka ga takobi sannan tukunan suka sallama. Wa mu'ayanati ma yulji'u ilaihi, da kuma gani kuru-kuru na abin da zai jawo zuwa gare su. Wa ilaihi yurja'una bita'i wal ya'i, an karanta da yurja'una, an karanta da turja'una. Zuwa gare shi ne duk makoma yake. Ka bauta masa zaka koma wajensa, baka bauta masa ba zaka koma wajensa. Saboda haka inna dina inda Allahi al-islam. Wa makhtalafa allazina utul kitaba illa min ba'di ma ja'ahumul ilmu baghyan bainahum wa man yakfur bi ayati llahi fa inna Allaha sari'ul hisab. Saboda haka wai shin kuna neman wani addini ne bayan addinin Allah nan? Har kuna nema ku juya wa addinin Allah baya? Eh? To saboda haka wa ilaihi yurja'una, gare shi za a koma gaba ɗaya. Wal hamzatu fi awwalil aya lil inkari. Wannan alhamza da yake farkon aya a fagaira na inkari ne, na inkari ne. Na'am.
قل آمنا بالله وما أنزل علينا وما أنزل على إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وما أوتي موسى وعيسى والنبيون من ربهم لا نفرق بين أحد منهم، لا نفرق بين أحد منهم ونحن له مسلمون.
Na'am. Kullahum ya Muhammad sallallahu alaika wa ala alika wa sallim. Kullahum ya Muhammad, ka gaya musu ya annabin Allah, ya annabi Muhammadu, amanna billahi, mu mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, ai alquran, ai wa huwa alquran, shine alqur'ani. An bayan zancen ko? Wa abbara huna bi ala, wa fi suratul bakarati bi ila. Anan sai aka abbara da cewa wa ma amanna billahi wa ma unzila alaina. An bayan zancen ko? Saboda kul ya Muhammad, yanzu da ake magana da annabi Muhammadu. Saboda haka shi isar da saƙon a wajensa wajibi ne. Ya yi rasulu balligh ma unzila ilaika wa in lam taf'al fama balagta risalati wallahu ya'simuka minan nasi. Saboda haka shi isar da sako a wajensa wajibi ne. Na suratul bakara aka ce kulu amanna billahi wa ma unzila ilaina. Kaga shi da yake wajibi ne a kansa, suka ce wa sai Allah ya ce wa ma unzila alaina.
Shi can kuma aka abbara da yake yanzu da malamai, duk wani ba annabi ba a duniya, isar da sako a wajensa fardul kifaya ne. Amma yanzu zan ko, amma shi wajibi ne, dole ne shi manzon Allah ya isar da sako. An bayyana zance ko? Saboda haka wa qulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyukfur. Ka isar da sako kawai ya Rasulullahi, barni da sauran, wanda ya ga dama yayi imani, wanda ya ga dama kar yayi imani. Saboda haka shi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi ya isar da sako a wajensa wajibi ne. Shi yasa malamai a nan suka ce a wa ma unzila alaina, ay wa huwa alquran, wa abbara huna bi ala, wa fi suratul Baqara bi ila. A gane ba an gane ba mun karanta shi ba bara. Kulu amanna billahi wa ma unzila me ilaina. Kaga a nan kuma suratu Ali Imrana me aka ce? Kul, ba a ce kulu ba. Can ai kulu aka ce, da mu ya ku bayi ake. Nan kuma da shugaban halitta kamilu zati da shi ake magana. Shi yasa aka ce kul ya Muhammad, kullakum, ka gaya musu ya manzan Allah, amanna billahi, mun yi imani da Allah, wa ma unzila alaina, da abin da aka saukar mana, wa ma unzila ala Ibrahima, da abin da aka saukar wa Annabi Ibrahim, duk mun yi imani mun yadda da shi, wa Isma'ila, da abin da aka saukar wa Annabi Isma'ila, wa Ishaqa, da abin da aka saukar wa Ishaqa, wa Yaquba, da Annabi Yaqub, wal asbab, da kuma 'ya'yan Annabi Yaqub. An bayan zancen ko? Su a asbab ɗin ai auladu Yaqub wa hum asbaqu Ibrahim, su 'ya'yan Annabi Yakuba ne. Ka gane ko? Jikokin Annabi Ibrahim. An bayan zancen ko? Wa Isma'ila, shi Annabi Isma'ila nan, wa ma anzala ala ha'ula'i, duk abin da aka saukar wa wayan nan, min alwahi, na wahayi, wa kanu yata'abbaduna bi shar'i Ibrahim bi wahyin min Allah, duk suna bauta wa Allah ne da shari'ar Annabi Ibrahim da wahayi daga Allah. Wa Isma'ila, shi Isma'ila nan abul arab, shine baban duk wani balarabe, shine salsalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, shi Isma'ila. An fahimci zancen ko? Hadisin da jiya muka karanta, daga ina aka fara ne? Jiya ai mun karanta hadisi aiko na salsalar manzon Allah, ko kun manta? Na min waladi Ismail. Allah ya saka da alkhairi. Haka nake so muna tafiya tare. An bayan zancen ko? To Inna Allaha anin nabi sallallahu alaihi wasallam kala inna Allaha hastafa Kinanata min waladi Isma'ila. Kun ji zancen ko? Allah ya zabi Banu Kinana daga 'ya'yan Annabi Isma'ila, min waladi Isma'ila. Wastafa Quraishan min Kinanata. Sai Allah ya sake tankaɗewa ya rairaye, sai ya zabi Quraishawa daga Kinana. Wastafa min Quraishin, sai ya zaɓa daga Quraishin Banu Hashim, ayan Annabi daga Banu Hashim. Wastafani min Banu Hashim, ni kuma Allah ya zaɓe ni daga Banu Hashim. Saboda haka salsalar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam daga bala abuna daga Annabi Isma'ila ne. Annabi Isma'ila dan waye? Dan Annabi Ibrahim. An bayyana zance. Kuma Annabi Ishaka abul ajam, duk ajamawa shine babanmu. Ka bayyana zancen ko? Wa Yaqub, Yaqub kuma dan Annabi Ishaka ne. Shi ma Ishaka din dan waye? Dan Annabi Ibrahim ne. An bayyana zancen ko?
To saboda haka, wa ma utiya Musa wa malaikatihi wa kutubihi wa rusuli la nufarriqu bayna ahadin minhum, la nufarriqu bayna ahadin min rusuli wa qalu sami'na wa ata'na ghufranaka rabbana wa ilaykal masir. An bayyana zancen ko? Saboda haka la nufarriqu bayna ahadin minhum, mu ba ma rabe tsakanin ɗaya daga cikin su, bit tasdiki, da gaskatawa, wa takzibi, ko kuma da karyatawa. Ma'ana ka gaskata wani annabi ko kuma ka karyata wani ka karyata wani zancensa, dukka wannan mu ba hali mu ba ne. Amma yanzu ko mun yadda da su 100% dukkanin su gaba ɗaya, da abin da littafin da Allah ya ba su suka zo da shi, da kuma sunan da kansu abin da suka shar'anta, gaba ɗaya mun yadda da su. An fahimci zancen ko? Ba abin da muka bari a baya, duk mun yadda. Ka gane ko? To in dai aka baiwa ba yadda ba littafin Ubangiji ya zo da shi, to me sunan wannan littafi? Littafi ce ita ma ba ta gaskiya ba. Saboda haka duk annabi yardajje ne, kowane annabi, kowane annabi idan suka zo su za su yi bayanin Ubangiji. Ka gane ko? Su za su fassara mana abin da Allah yake nufi da ayan da aka saukar, kuma su za su shar'anta mana yadda Allah yake so a bauta masa. Kawai zan ce ko? To saboda haka babu wani shasa siffofin annabawa mafi ƙarfi shine as-sidqu, gaskiya da amana. An bayan zan ce ko? Wa nazala fi man irtadda wa lahiqa bil kuffari. Wannan ayan ta sauka ne daga akan waɗanda suka yi ridda suka je suka hadu da kafirai. Bismillah.
ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه وهو في الآخرة من الخاسرين.
Kun ji wani bayani a nan ya fito karara ko? Ba a can ya gaya mana ba, a fagaira dinin lahi tabguna, wai yanzu wani addinin Allah kuke nema ku shiga, su kuke juyawa addinin Allah baya. To shine a nan sai aka fito da zancen fili, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan, duk wanda ya je ya nemi ya shiga wani addini ba na musulunci ba, yake burin, yake bukatan, yake neman wani addini gairar islam ba na musulunci ba, falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba komai. Wa huwa fil akhirati, shi kuma yana a cikin, wa huwa fil akhirati, shi a lahira min al khasirin, yana cikin hasararru. Zai tashi kwankwan fayau a lahira, ba shi da komai a lahira. Saboda me? Saboda ya je ya riki addinin da ba na Allah ba, addinin da ba na manzon Allah ba. Ya yadda da wani gefe na littafi, bai yadda da wani gefe na littafi ba, ko kuma ya yadda da Qur'ani ko bai yadda da duk wannan shara ne, tura su su tafi. Shasa sak muke daga Allah zuwa manzon Allah, daga littafinsa zuwa zantukan manzon Allah, duk mun yadda. Shasa addini babu kwana-kwana a cikinsa. Kun ji abin da Allah ya ce, wa man yabtaghi ghayra al-islam dinan falan yuqbala minhu, ba za a karɓa daga gare shi ba. Wa huwa fil akhirati, ku bar shi yayin dubban kamansa a duniya, amma a lahira yana cikin asararru. Malam, duk wannan iskancin da mutane suke ba ka rabu da su. Akwai ranar kin dillanci, billahi la ilaha illa huwa. Mutum ya bambake cikinsa, ya kwanta kan kujera, yana jujjuyawa, yana gaya mutane kararrayi, ya karyata hadisan manzan Allah. Ka bayan zancen ko? Aili masirihi ila nar, saboda makomarsa zuwa ga wuta, almu'abbadati alaihi, abin dawwamarwa a gare sa. Yanzu duk mutum abin da yake yi saboda ya sayar da la duniyansa akan lahira, shine fa abin da yake faruwa.
Nan yanzu mutum ya yi shekara 50, 60, 70, yawanci shi kenan. In ka wuce su 70, 80 ba, ko baka mutu ba, kai ka zama kwandon shara. A wannan fa mutum yake sai da lahiransa, ya karyata duk abin da duk duniya suna kai. Duk duniya, Malam Yusuf. Kai, wato wani lokaci yudillu bihi man yasha'u wa yahdi man yasha. Allah yana batar da wanda ya ga dama kuma ya shiryar da wanda ya ga dama. Ba dan haka ba, wani abun kai kanka da Allah ya baka ƙwaƙwalwa, in ka zauna ka yi tunani, kai ka san kawai kai batacce ne. Dan Allah ba zai bar abun duk duniyan nan, fahimtar duk duniyan nan, ya riki naka shazzi. An fahimci zancen nan? Ta yaya Allah zai haka? Manzala cewa alaikum bil jama'ati, na fore ku da jama'a, man shazza shazza ilan nari, duk wanda ya ware to ya ware zuwa ga wuta. Malam Yusuf, bari mu ma mu mangare shi, bari mu mangari mutumin banza. Wallahi tallahi shine gaskiyar magana.
Ina Sahihul Bukhari yake? Akwai shi. Mu man gare shi da kuma na Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda yake? Akwai shi. Ina Sahihul Bukhari yake? Akwai shi. Mu man gare shi da kuma na Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda. Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda, ka gan shi.
Kun ji abin da ya ce? To bari sake samu.
Ina Sahihul Bukhari yake? Akwai shi. Mu man gare shi da kuma na Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda. Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda, ka gan shi.
Kun ji wannan zance? Bari in kara muku.
Ina Sahihul Bukhari yake? Akwai shi. Mu man gare shi da kuma na Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda. Sahihul Bukhari, littafin yan ta'adda, ka gan shi.
Kun ji zancen? Akwai ɗan iska ba? Shi ne ɗan ta'adda, ɗan iska, mutumin banza. Yanzu da Allah wannan mutum ka ce ka saurara masa? Eh, Malam Yusuf, ka ji fa, ya zage mu na farko. In na zage shi kuma sai ka ji haushi. Akwai tantirin ɗan iska irinsa ya ce mun ɗan ta'adda. Ni na yadda da Sahihul Bukhari 100%, amma ya danganta mun ya ce ni ɗan ta'adda ne. Babana ya yadda da Sahihul Bukhari, ya ce babana ɗan ta'adda ne. Kai ma da kake kare shi, babanka ya yadda da Sahihul Bukhari, ya karyata baba, ya ce babanka ɗan ta'adda ne. Shehinka ya yadda da Sahihul Bukhari, shehinka ya ce ɗan ta'adda ne. Ya ce wa Shehu Ibrahim ɗan ta'adda, dan Shehu Ibrahim ya yadda da Sahihul Bukhari. Ya ce wa Shehu Tijjani ɗan ta'adda, saboda me? Shehu Tijjani ya yadda da Sahihul Bukhari. Yanzu wannan sai a saurara masa? Waye shi ɗan iska irinsa, mutumin banza, zindiki, fasiki? Da Allah wannan mutum ya za a yi a ce wannan a ce ka bar shi ka kalle shi a addinin musulunci? Ya zai yi? Duk wanda ya yi da Sahihul Bukhari ya gingina masa ta'addanci, ya ce littafin 'yan ta'adda, jama'u ya yi, jam'i ya yi, gaba ɗaya ya haɗa. Ko kai waye, in dai ka yarda da Buhari, kai kana ciki, babanka yana ciki, shayinka yana ciki, malaminka yana ciki, zuriyar ku yana ciki, limamin ku yana ciki, ba wanda ya bari a duniya. Kaf duniya ya dangana mana wanda Imam Bukhari inda zai layi za a yi a ce Imam Bukhari ya saya, musulman duniya su zo su saya a bayansa. Billahi la ilaha illa huwa, ƙarshe cikin wani ƙasar ba zai ɗauke mu ba. Tun daga Imam Bukhari ya taso har zuwa yau, ba saba samun don iskan da yake cin mutuncin Imam Bukhari kamar wannan mutumin ba. Ba taba ba. Ya ce musu 'yan ta'adda, mu ma din ya ce littafin 'yan ta'adda, ya ce musu makaryata, ya ce musu 'yan damfara. Abinda da shi muke bautawa Allah, abinda shi ne imaninmu cewa duk maganganun cikinsa 99% manzan Allah ne ya faɗa. Bari sake samu ku wani malam, bari ku sake jin wani. Allah ya isa tsakaninmu. Ni fa billahi la ilaha illa huwa ban taba gani mutum ɗan iska irin wannan ba, wanda yake ruguza addinin manzan Allah kai saye, kuma wai wasu suna ɗaure masa gindi.
Ina Sahihul Bukhari yake? Akwai shi. Mu man gare shi.
Ba wannan ba, ashe gashi nan.
Kaga goman ƙarshe ce ko? To yanzu ne zaka ga kowa ya hito, yanzu kowa an tattaro, yanzu musulunci kam za a haɗa a yi shi a cikin wannan kwana 10 ana neman daren Lailatul Qadri. Jahilci ne kawai da ƙauyanci da rashin sanin addini. Daren Lailatul Qadri anzalnahu aka ce ba. Abu na fili ma da ya riga an yi shi tun lokacin da aka saukar da Alkur'ani zamanin Annabi Muhammad. Lokacin ne aka ce to wannan daren. Amma shi watan Ramadan yana nan da darajar shi da kima shi, yana daga cikin watanni da Allah mai girma ɗaukaka ya ce shahru Ramadan allazi unzila fihi alquran, yana nan da daraja saboda cikin shi aka saukar da Alkur'ani. Amma a ce ma wai akwai wani dare na Lailatul Qadri da ake jira wai yana na a goman ƙarshe, ƙarya ne, ba shi. Saboda haka in zaka tashi kai nafila ta fi sabilillah, ka tashi kai. Amma dai wannan hana ido bacci da kake, kana ta yawo kana ta neman da ba wanda ya taba ganin shi a duniya. Tun da manzo Allah aka sauka mashi da Alqur'ani, annabi ya ga daren, aka sauka mai da Alqur'ani, ya kare rayuwar shi ya wuce, ko cikin sahabbai ba wani wanda aka baka labari aka ce ga wani cikin sahabbai ya ga daren Lailatul Qadr. Ko a hadisi ba wannan magana. A hadisi ma, a jemin Qur'ani, a ce sahabi wane wai ya ga wani dare sunan shi Lailatul Qadr sai ya gan shi, to ba a yi wannan magana ba. A sai a ce maka ai duk wanda ya ga wannan dare na Lailatul Qadr duk abin da ya roƙa zai gani. Saboda haka wai in kai to ma zaka ga duk gini ga baki ɗaya ya kwanta ƙasa, za a ga komi, itatuwa gaba ɗaya, komi kwance yake. Amma ka san damfare, sai aka ce amma ba a faɗa ma sani ƙuri uka falatansa, za mu karanta ma ba za ka manta ba. To amma annabi ya zo yana cewa ai hasashen shi ko rana kaza ko rana kaza, shi ma bai sani ba. Daraja irin ta manzo Allah bai san wannan daren ba. To yanzu shi kanshi bai san shi bai naka kai kuma yanzu. Shi ko Allah ya gaya maka daren da aka sauka mai Alqur'ani ne, shi annabi ya mance wannan daren. Kalli ayan nan, ai akwai tanazzalul mala'ikatu can gaba. Wani yana ya cewa wancan ta dubu, sai aka ce tanazzalul mala'ikatu. A wancan lokacin mala'iku sun riƙa saukawa rufi hada mala'ika Jibril a ciki. Shine ma'anar wannan tanazzal fi'li mudari. Amma zancen shi daren ci aka yi anzalnahu fi'li madi ne, abu ne da ya faru tun lokacin annabi na raye, daren ya zo aka sauka mashi da Alqur'ani.
Jama'a, kun ji yanzu? Da Allah, yanzu Imam Bukhari yake karyatawa ko manzon Allah yake karyatawa? Kai saye manzon Allah yake karyatawa, ba Buhari yake karyatawa ba, ba Musa ba, Muslim ba. To yanzu da Allah mu dawo a ankalce a irin falsafansa. Yanzu mu bar duk fahimtar duk duniyan nan, duk duniyan nan tun daga manzon Allah har akan yau, mu bar duk fahimtansu, mu riƙe fahimtar wani sha-sha-sha wanda duk bayyanansa bai wuce shekara ɗaya biyu ba. Mu bar duk fahimtar malaman duk duniya. Yanzu da Allah ka je kawai yanzu anan kana zaune, buɗe intanet naka, ka kaba Ka'aba da Madina, ka ga bayin Allah da suka yi cucurundo zuwa Makka don neman wannan daren a cikin Ka'abar haramin manzon Allah ko haramin Ubangiji. Miliyoyin mutane wanda sun yi itikadi lallai kuwa a wannan watan a kowane shekara akwai daren Lailatul Qadri. Mala Yusuf, yanzu duk wannan fahimta, manzo Allah ya ce alaikum bil jama'ati, na fore ku ku zauna cikin jama'a, man shazza shazza ila nari. Wannan fahimta ne na yan iska, wasu yan siraru su kadai, ba wani mutumin kirki a ciki. Amma yanzu ka tambaye shi, a tambaye shi dala wannan maganan da ya faɗa, waye magabacinsa? Kawai a nan ka rabu da shi. Da Allah kai masu suka yi wannan maganan da ka faɗa, waye magabacinka? Ko ubanka da ya haife ka a ɗauko shi, fahimtar nan ba irin nasa ba ne. A ɗauko uban da ya haifi ubansa, ba fahimtarsa ba ne. Ka gane ko? In zan ƙirga haka sai mu kai, in dai a sosarsa, in dai ba soson arna ba ne. Ka gane ko? In dai soson musulmi ne, zan ƙirga mutum 100 gaba ɗaya ba su yadda da magana sannan ba. Sai dai soson maguza na arna ne. Ka gane ko? To wane malami ka je ka yi karatu a gabansa duk duniyan nan, ka gaya mana wane malami yake da wannan fahimtar taka? Wa ya koya masa? Shi yasa na ce in za mu yi mukabala, sharadi na guda ɗaya ne tak, shi ne idan ya faɗi magana, ina maraji'un da za mu koma kanta? Billahi lazi, dan ubansa anan ne zan yi raga-raga da shi.
Ba zai sake magana ba. Yanzu wannan idan ya haifu ya faɗa, wani malami ya faɗa. Amma yanzu cewa manzon Allah ya ce akwai daren Lailatul Kadri a kowace shekara a cikin watan Ramadan, a cikin watan Ramadan da ma a 10 na ƙarshe, zan ce malami na ne ya karantar da ni. Malaminsa zai ce shi ma malaminsa ne ya karantar da shi. Malaminsa shi ma zai ce ya shi ne ya karantar da shi, har za mu dangana ga Muhammadu Rasulullahi. Kuma ba a ka ba, zan ce a cikin littafi kaza, a cikin littafi kaza. Yanzu nan za mu kawo littafi sama da miliyan, za mu kawo tafasir bila adadin wanda sun tabbatar cewa akwai Lailatul Kadri a cikin kowane shekara, a cikin kowane Ramadan na duniya. Ka ji wawanci ba, wai Allah ya ce tananzalul a ina anzalnahu, wai filul madi ne. Ka zo ka gaya mu mana gaba da gaba ka gani wannan. Ai sai dai ya faɗi a cikin dakinsa da yake wannan karatu, jahilai su saurare shi. Ni ya zo ya gaya mu wannan mana. Ina anzalnahu aka ce ba. Allah a wani tafsiri ya ga wannan magana? A nan ba magana Lailatul Qadr din ake yi ba, maganar Qur'ani ake yi ba. Inna anzalnahu, mun saukar da Alqur'ani. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadri, a cikin daren Lailatul Qadri. Ya ce filul madi, filul madi fa akan Alqur'ani ake magana, ba Lailatul Qadri din ake magana ba a yanzu nan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To in ba kai ba ta kike ba, baka ji abu da aka ce ba, fi Lailatul Qadr. Ba na hau, ba na hau, dan iska kawai shirme yake bugawa wala tallahi. Inna anzalnahu, wannan dabiri tana komawa kan Qur'ani ne. Abinda aka saukar din Qur'ani ne, ba daren ake magana ba yanzu anan. Inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Kaga ana jawo ka ne aje a jefa ka cikin aljannan Lailatul Qadri, wato a nuna maka girman sa, ka gane ko? A inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To me aka saukar a wannan daren?
Wannan ma tambaya ne da ya kamata a masa.
Yawa, me aka saukar? Dan Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Me aka saukar?
Ba gaya mana.
Lailatul Qadr ne aka saukar? Akwai da keke ba? Eh, da Allah, Allah ya ba albarka. Maganar nan tana cimin zuciya. Wai kuma inna anzalnahu Lailatul Qadr ne aka saukar kuma a cikin daren sa. A'a. Dalai wanda da kiki wa zai fassara wannan ayan haka? Dalai yana cikin hayyacinsa wannan?
Baya ciki.
Eh? Inna anzalnahu fi lailatul, wato daren Lailatul Qadr ne aka saukar da shi a cikin daren sa. Da Allah wa zai fahimci wannan karatun? Da Allah wa zai, in banda dakiki. Kana ji yadda aka jawo zancen ya abu da Malam Yusuf, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. To kaga yanzu hankalinka ya zo, shin wani dare ne kuma Lailatul Qadr wanda har aka saukar da Qur'ani a cikin sa? Sai Allah ya ce a'a, wa ma adraka ma Lailatul Qadr. Baka sani ba, Lailatul Qadr khairun min alfi shahr. Tanazzalul mala'ikatu, yazo wannan fi filul madi ne, tanazzalul mala'ikatu wa tanazzalu. Akwai jaki ba? Kaji ba can maganar Qur'ani ake yi, yanzu ne ake maganar daren. Tanazzalul mala'ikatu war ruhu fiha bi izni rabbihim fi kulli amrin. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Ko ma makaranta dan iska kawai. Shi ne gaskiyar magana malam. Banza a banza shasha, Qur'anin ma bai santa ba. Wallahi bai santa ba. Ana tafiya gabar shi yana tafiya yamma. Dala ina maganan yake? An gano mutumin banza da shashasha. Wallahi wallahi an gano shi. Yanzu dala duk mabiyansa yanzu za su yadda da wannan magana? Wanda zai yadda da magana nan sai halakakke.
Gaskiya.
Wala sai halakakke. Saboda me? Yanzu an haife shi kusan shekara wani 50, wani 60, kowane shekara yana zuwa ya yi tahajjud. Kowane shekara yana ana kwadaitar da shi, har wani zai kashe kudinsa ya je Saudiya, ya je ya tarar da wannan daren. Ana a daren sabuwa wa ishirina a fudo ana ta ibtihal, ana roƙon Ubangiji. Yanzu wannan duka zo kace masa dukka tasuniya ne, da Allah me zai ɗauke ka? Kai mahaukaci ne. Dama mahaukacin ne. Malam Yusuf, dawo da hankalinka. Abin da yake sa nake misali da Saudiya a yanzu, in kai dan Najeriya ne yana can, kaga shi wannan tukururu ne, ba san ma a ina yake ba. Ashe ma ba ma dan Katsina ba ne, an ce dan Bauchi ne ma.
Ƙauye ne a Bauchi.
Wani kauye ne a Bauchi, kuma Guzawa ne, Allahu a'lamu.
Eh, don akwai maguza a Bauchi.
Akwai maguzawa a Bauchi ko? To wallahi tallahi su sai dai Abul Fatai kawai su nemi su cire shi daga Bauchi, a can suke. Kamar zan ce ko? To na biyu, duk duniya ne ake taruwa a Saudiyan nan, ka gane ko? Akwai mutum Ingila, Amerika, Turkiya, Nigeria, Chadi, Kamaru, Niger, ka gane ko? Duk ƙasashen Laraba wannan, kai duk duniya ne ake taruwa a Saudiya. Wato mu duk duniyan nan ba mu gane littafin Allah nan ba sai shi. Haba da Allah, ƙarya yake Malam Yusuf, wala ƙarya yake yi. Duk duniyan nan malam a ce ba wanda ya gane wannan karatu sai kai masussuka Ɗan kauye ba gidaje, shekara 7 ba na nuna muku shi ba, hulan kansa mutum ne kamar ya fito daga Sambisa, tarnike tarnike, shekara 7 ba, amma wai shi zai zo ya gaya wa duniya karatu.
Wa ya sanar da shi?
Kai, Allah ya isa wallahi tallahi. Yanzu dai ka duba abin da muke tutiya da shi duk duniya, mu al'ummar manzon Allah, ba kamar daren Lailatul Qadri. Khairun min alfi shahr. Allah ya ce ya fi dare 1000. Ah, in ya wuce kam, to me amfani a gaya mana din? Allah mu dawo zancen. In filul madi ne, an yi shi an wuce shi, to me amfani me zai yi mana?
Shi da labarin su Annabi Musa.
Tarihin da za a karanta na Fir'auna da Annabi Musa duk ɗaya ne. Ko ba kai zance ba, in dai an yi an wuce, to me da me zai amfane mu? Me yasa aka kwadaitar da mu? Sababin nuzul na inna anzalnahu, ana gaya maka cewa mutanen da suka shuɗe, wani yakan yi shekara 1000. Ba yanzu mun karanta ba kwanakin baya, Annabi Nuhu ya yi shekara 1050, ko ba haka ba? Waye ya yi shekara dubbai, ya yi daruka, ba haka muka dinga karanta ba, ko ba haka ba? To yanzu mu kuma shekara nawa muke yi? Suttuna au sab'una. Shine ka ce, to ya Rasulullah, ya za mu yi mun riski wayannan mutane? Mu kuma Allah ya ce mana kuntum khayra ummatin ukhrijat lin-nasi ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari. To kaga ya aka yi muka zama to kuntum khayra ummatin? Ya nan shekara 60 ya tarar da mutum shekara 1000? Ba zai yiwu ba. Allah ya ce a'a, na shirya muku bonanza. Ka gane ko? Sai Allah ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr wa ma adraka ma Lailatul Qadr, lailatul qadri khairun min alfi shahr. To me yake faru? Ai ina ai na kambama, na girmama wannan din. Tanazzalul mala'ikatu, ana ruwan mala'iku, war ruhu fiha, har akwai ruhu a cikinsa. Ruhun nan ma saɓani yake a kanta ba. Wasu suka ce Jibrilu ne, wasu suka ce a'a, malamin ba ku sani ba, ku saya kawai. Shugaban gaba ɗayan ne a ciki yake sauka. War ruhu fiha, amma zan jan ko bi izni rabbihim salamun hiya hatta matla'il fajr. Dalla duk wani ya zo ka ji mana filul maji ne. Ka gane ko? A wani kisan aka ce wani basarake ne a Banu Isra'il, Allah ya bashi ‘ya'ya 1000. Kowane yaro guda ɗaya sai a hada masa rundunan yaki, sai ya fita yaki. Idan ya ji a canza ana ta yaki, sai yaron ya yi shahada. To in komanda ya shahada, za a dawo gida a sake naɗa sabon komanda. A haka ‘ya'yansa 1000 duk suka kare. A ƙarshe shi ma ya zama komanda, aka fita, shi ma ya yi shahada a wajen.
Sai aka ce, to Allah ya Rasulullah, ya za mu yi mulki wannan alada? Aka ce, to ai Allah ya ba ku dare guda ɗaya ya fi shekara 80 da wajen kusan huɗu. Dare ɗaya. A wani Yakubun, a wani kisan, wasu annabawa ne sun yi shekara nawa ba su taba saba wa Allah ba ko da kiftawar ido. Duk a cikin sababin nuzul nashi a akwai irin wannan. Kuma daren Lailatul Qadri ba a baiwa wani al'umma ba, mu kadai aka ba. Yanzu da Allah, irin wannan gwaggwabar rahamar wanda manzo Allah yana ji da shi, muna ji da shi, abin bajinta, wani ɗan iska sha-sha-sha ya zo ya ce karya ne. Sannan kuma wai tukwicin wannan mutum shine wai a yi shuru a kalle shi, an ki a saurara masa. Mutum yana ya sa greda yana rusa addini manzan Allah, in shuru, to me amfani mala? Duk malamin da baiwa wannan raddi bai ya shirya tambayan da amsan da zai baya Ubangiji a ranar kiyama. Billahi la ilaha illa huwa. Kowane malami, ko a wani ɓangare kake, baka fito ka kalubalanci mutumin da yake karyata manzan Allah ba, to wallahi tallahi da'awan da kake duk na banza ne. Wallahi da'awanka ta karya ce, ba dan Allah kake yi ba. Lailatul Qadri duk malaman duniya mun yadda, babu ittifakan, duk mun yadda da shi. Wani gardi tambele ya zo ya ce maka wai karya ne. Dalato ina za mu je? Ya ɗauko Imamu Bukhari, Muslim ɗinsa, ya ce masa littafin 'yan ta'adda, ya zage ka, ya zabi babanka, ya zagi shehinka. Wai wannan duka wai a nuna masa gata, wai a bashi ya ruza mana addini. Dala bana kadai, duk da ana bala'in, ana ruwan bala'o'i na rokoki, mutum dubu nawa suka tafi Saudiya? Duk da ana ruwan rokoki daga Iran da Isra'ila, dala mutum nawa suka tafi? A garin da majirgi ya kai biyu ya tashi. Da Allah, to wannan dukka ka zo ka sa mutane kokonto da shakka, ka rudar da mutane, ka halakar da mutane, kuma ba za mu fito mu gaya mutane gaskiya ba. Abada Allah, kafin a haifi ubansa ana sallan daren Lailatul Qadr, ana neman daren Lailatul Qadr a kowane Ramadan kafin a haifi ubansa. Ba mamaki ubansa ma an sha nema da ci daren Lailatul Qadr. Malamin da duk ya karantar da shi, ko Qur'ani ya karantar da shi, ya yi da daren Lailatul Qadr. Amma kawai wani dan tasi ne ya zo ya ce maka wannan duk karya ne, wai filul maji kaji ba, wai inna anzalna filul maji, kaji jaki jaki. Ana fahimtar karatu? Saboda haka ba yadda za mu yi mu saurara wa karya, malam. Wa kulil haqqu min rabbikum faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyu'min. Duk cikin al'amuran manzala ba abin da manzala yake ji da shi kamar wannan daren. Dan sai yana daure da maransa, ka gane ko? Saboda me? Saboda ya zo ya tarar da wannan dare mai girma. Ka fahimci zancen Malam Yusuf? Wa qad kana an-nabi sallallahu alaihi wasallam yajtahidu fil ashr al-awakhir ma la yajtahidu fi ghayriha. Manzon Allah yana ijtihadi a 10 na ƙarshe wanda bai yayi a sauran darurukan duk duniya, irin bautan da yake a 10 na ƙarshe. Farko ma da aka kawo Ramadan din, aka ce akwai daren Lailatul Qadr, itikafi ya shiga a dare na farko, yana neman daren Lailatul Qadr, bai samu ba. Ya sake shiga dare na biyu, ya laluba, bai samu ba. Ya ce to ku neme shi a 10 na ƙarshe. A 10 na ƙarshen nan ma ku neme shi a cikin witiri. Ku ji yanzu abin da ya faɗa, cin mutuncin da yawa manzon Allah. Ya ce to ya za a ce annabi ma bai sani ba daren, shi ma lalibe. Yanzu da Allah, in muka zo ta wannan din, Ramadan din ma zai kai labari ne? Wani wawa ba zai raina mana hankali ba fa. Ramadan din, manzan Allah a capacity sa, watan da kansa zai zo ya sauka ya ce masa, ya sulla, eh, ni gobe zan sauko. A capacity manzan Allah ya kai, ya wuce. Amma yana zaune za a zuwa ce, ya Rasulullahi, an ga wata fa. Saboda magana da ake yi, shari'a ake yi. Saboda shi shugaban halitta, in a capacity za a yi masa haka, ai wata rana zai yi wa fati ya koma ga Allah.
To yaya? A manzon Allah yana ɗaura mutane ne akan shari'a. Wai ba dan bai sani ba ba ne, jaki wawa. Manzon Allah ya san daren Lailatul Qadri, ya san sayuwar wata, amma saboda ya bar al'ummarsa akan shari'a mikakkiya. Amma zan ce ko ranar da za ta tashi kiyama din da manzon Allah ya ce bai sani ba, a dan ya bar abin a cikin, amma ba manzon Allah abin da Allah bai sanar masa ba. A da aka tambaye shi me alamomin, alamomi dubu nawa ya faɗa. Wanda bai san abu ba ba zai faɗa. Wanda bai san abu ba ba zai faɗa ba. Ya ce har ya kawo mu ƙofa, ya ce in kun ga abu kaza ya faru to alaman lokacin ya kusa. In kun ga har muka je ƙofar sa'a din, kai hatta ranar da za a yi tashin alkiyama sai da ya gaya mana. Ya ce ranar Juma'a ne za a yi ta. Duk wannan bai sani ba. To saboda haka kar ku bari ku rudu, ka gane ko? Fi gairiya faqad kana yuhyi laila, hakika maza Allah ya kasance yana raya daren 10, wa yuqazu ahlahu, yana tada iyalansa, wa yashuddu mi'zarahu, yana daure damaransa dan neman wannan daren. Wani kata ba da za mu je lahira ba, wallahi duk wannan abin da suke za a zo ƙarshen ta. An bayan zancen ko? Kai kana gani yanzu ka tura tumbinka, kana gani kamar ba za ka mutu ba. To ga abin da Allah ya ce: kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinatu wallahu la yahdi al-qauma az-zalimin. Ka karanta wajen nan kuwa? To karanta shi.
كيف يهدي الله قوما كفروا بعد إيمانهم وشهدوا أن الرسول حق وجاءهم البينات والله لا يهدي القوم الظالمين.
Na'am. Kaifa yahdillahu qauman kafaru ba'da imanihim wa shahidu anna ar-rasula haqqun wa ja'ahumul bayyinat wallahu la yahdi qaumal zalimin. Halatinni. Ta yaya Allah zai shiryar da wasu jama'a? Ai Allah ba zai shiryar da su ba. Ya Allah zai shiryar da irin su masu suka? Ka san gaskiya ka take shi ka zauna ka ce wai duk duniya ba wani littafin da za a yi amfani da shi sai Qur'ani, wanda duk duniya tun da aka yi duniya har zuwa yau an yadda da hadisan manzan Allah. Sahabbai ko da ba a rubuce yake ba, da hadisin manzan Allah suke amfani da shi. Dan abin da ya sa aka tara hadisai saboda kan duniyan ta yi nisa a rasa ta. Kur'anin kanta abin da ya sa aka tara ta saboda kan duniya ta yi nisa mahaddata su kare Kur'ani ba ta zo mana ba. Duk abu dalili ɗaya aka sa aka haɗa su. Amma zan ce ko to kaifa yahdillahu qauman, yaya Allah zai shiryar da wasu jama'a? Ai la yahdihum Allah, Allah ba zai shiryar da su ba. Kafaru ba da imanihim, suka kafirce bayan imani da Allah da manzansa da Qur'aninsa da zantutukan manzansa. Lokacin da ya tashi yana yaro bai ya tasi ne, shiga yayi, shiga yayi, shiga yayi. Babansa bai tasi ne, kakansa bai tasi ne, malamin da ya akwai bai tasi ne. Shi ne kada ya ji ya sunto. In kuma in akwai magabaci a gidansu ya gaya mana, ko wani malaminsa suntowa ya yi a layi. Ka gane ko? Ba da imanihim wa shahidu annar rasula haqqun, ai ma'ana kafaru ba da imanihim wa shahadatihim, suka kafirce bayan imaninsu da kuma shaidansu cewa annar rasula haqqun, Annabi Muhammadu gaskiya ne, kuma duk abin da ya faɗa gaskiya ne. Wa kad ja'ahumul bayyinatu, kuma hakika hujjoji sun zo musu, az-zahiratu, wanda yake a bayyane, ala sidikin nabiyyi, a bisa gaskiyar Annabi Muhammadu. Duk abin da Annabi Muhammadu ya faɗa, Allah ne ya faɗa. La yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha allamahu shadidul quwa. Yanzu da Allah duk duniya mun tabbatar manzon Allah ne ya gaya mana daren Lailatul Qadr.
Shi ya gaya mana mu fito mu nema. Sai wani katon banza tantiri kawai ya zo ya ce mana ya baje tumbinsa. Kuma manzo Allah ya gaya mana fa za su zai zo ya bayyana, za su zo su bayyana din. Har kwanciyar da zai yi a bayan a kujerar sai da manzo Allah ya gaya mana. Ya ce su ba su da ba ruwansu da kowane littafi sai Qur'ani. Manzon Allah ya faɗa, ga hadisin yana na cikin laptop ɗin nan. Malam, ba abin da manzon Allah bai gaya mana ba ba. Wallahu la yahdi al-qawma zalimina. Allah ba zai shiryar da jama'a azzalimai ba, ai alkafirina, kafirai wanda suka butulce wa Allah. Ula'ika, na'am.
أولئك جزاؤهم أن عليهم لعنة الله والملائكة والناس أجمعين.
Khalidina.
خالدين فيها لا يخفف عنهم العذاب ولا هم ينظرون.
Na'am. Ula'ika jaza'uhum anna alaihim la'anatallahi wal mala'ikati wan nasi ajma'ina. Wayannan mutane wanda bayan ta yaya bayan Allah ya shiryar da su, sun san Allah gaskiya ne, sun san manzon Allah gaskiya ne, sun san duk abin da ya san ya faɗa gaskiya ne, duk abin da ya zo da shi gaskiya ne, suka kafirce. Yaya Allah zai shiryar da su? Ba yadda za a yi ka shiryar da masu suka da jama'arsa. Ba yadda za ka yi. Allah ya riga ya halaka su, Allah ya tsine musu. Ula'ika, wayannan, jaza'uhum, sakamakonsu, anna alaihim la'anatu, ma'ana la'anatullahi, tsinuwar Allah ya tabbata a kansu. Wal mala'ikati, tuma da mala'iku, wan nasi ajma'ina, mu ma duk mun sai ne musu. Wanda duk ya karyata manzon Allah, Allah ya tsine masa. Duk wanda ya tabbatar wannan manzon zancen manzon Allah, ya karyata zancen manzon Allah, Allah ya tsine masa albarka. Billahi la ilaha, duk wanda yake goyon bayan sa, Allah ya tsine masa. Ya za mutum ya karyata manzon Allah a saurara masa? Ka ji ba yanzu la'anan nan akan waɗanda suka yarda da Allah da manzansa ne suka juya suka kafuta, shine yanzu Allah yake tsine musu. To yaya mu kuma yau wanda ta kara sama da 1400 da wani abu muna bauta, mun yadda da dukkan zantuttukan manzan Allah, a kansa muke bauta, wani ya zo ya ce duk zancen manzan Allah karya ne? Haba da Allah, malam, yaya za mu zauna wani ya raina mana hankali da Allah? Ulaika alaihim la'anatullahi, wayannan sinuwar Allah ya tabbata a kansu. Wal mala'ikati, mala'ikun duk duniya suna sine musu. Wan nasi ajma'ina, da duk mutanen duniya ma su mu ma mun sine musu. Allah ya sine musu albarka, Allah ya sine musu albarka. Sinannu ne marasa albarka. Wallahi tallahi, duk duniya mun tabbatar manzon Allah ne ya faɗi cewa akwai daren Lailatul Qadri a kowane shekara, a kowane wata, kuma ya ce mu neme shi a 10 na ƙarshe. Amma masu suka ya ce karya ne, ya karyata manzon Allah. Allah ya sine masa albarka. Khalidina fiha, za su dawwama a cikin sinuwa. Saboda haka mu ma kullum sai mun sine masa. Allah yana sine masa, manzon Allah yana sine, mala'iku, duk mutanen duniya suna sine masa. Ba yadda za a yi ba, a hankalce kawai, Mala Yusuf, duk mutanen Nijeriya nan kaf kankara kaf mu mu dawo mana, kar ma mu je Saudiya, da 'yan izala da mu 'yan ɗarika ɗarika, kowace ɓangare ka ɗauka ka kawo, da 'yan shi'an, ka gane ko, da 'yan ban ruwanmu, duk mun yadda akwai daren Lailatul Qadr. Duk mun yadda akwai daren Lailatul Qadr, har muna shiga itikafi. Gaba ɗaya babu bambanci akan wannan gurin. Amma sai wani kawai tantiri shazzi shazzi shi kadai tamdan tambele dan gardi ya zo ya ce wai karya ne, babu shi. Wanda zai bi wannan kasan sai dabba ne. A hankalce, malam, ni kam da karji ta shay'an nukuran. Wallahi da ya za a yi mutanen Nijeriya nan duk yau shekara shekaru, shekara da shekaru suna kan wannan, kai yanzu kawai jiya ka bayyana ka ce karya ne. Ai hankali kawai ya kamata ka bashi amsar nan. Shi kuma ba annabi ba ne, Malam Yusuf. Balle mu ce to annabi ne ya turo shi, bai annabi ne Allah ya turo, mu yadda da nasa.
Annabin da aka turo mana shine walakin rasulullahi wa hataman nabiyina allazi la nabiyya ba'dahu. Kaga ba yadda za a yi mu yadda da kai. Kawai kai dan iska ne, Allah ya turo mana shi a ƙarshen zamani. Shine gaskiyar magana, Malam Yusuf. An bayan zance ko? Allah ya ce khalidina fiha, ai la'anati, za su dawwama a cikin sinuwar Ubangiji, a cikin wutansa. La yukhaffafu anhumul azabu wala hum yunzaruna. Ba za a sauwaka musu azaba ba, ba saukin da Allah zai yi musu azaba na azaba. Mai radadi kullum, na yau ya fi na gobe, ya fi na yau. Ba wani sauƙi da za a yi masa. Wala hum yunzaruna, ba a duban su. Illa allazina tabu.
إلا الذين تابوا من بعد ذلك وأصلحوا فإن الله غفور رحيم.
Illa allazina tabu. An fahimta zancen ko? Sai dai waɗanda suka tuba. Saboda haka shi kofan tuba yana nan a cikin su, yin wanda Allah zai shiryar, idan ya tuba, to Allah zai iya ya karɓi tubansa. Illal ladzina tabu min ba'di zalika, sai dai wanda ya tuba bayan wannan, wa aslahu amalahum, ya zo ya gyara aikinsa, ya zo ya dawo ya shiga cikin addinin manzon Allah da na sahabbansa na da al'umman manzon Allah wanda ake kai shekara aro aro. Kamar zancen ko? To fa inna Allah ghafurur lahum, to Allah subhanahu wataala zai gafarta musu, rahimun bihim, kuma zai jin kansu. Wa nazala fil yahud innal ladzina kafaru.
إن الذين كفروا بعد إيمانهم ثم ازدادوا كفرا لن تقبل توبتهم وأولئك هم الضالون.
Ka rasa mana zuwa Yusuf.
إن الذين كفروا وماتوا وهم كفار فلن يقبل من أحدهم ملء الأرض ذهبا ولو اقتدى به أولئك لهم عذاب أليم وما لهم من ناصرين.
Halatin me an bayan zancen? Innal ladzi Isa ga Annabi Isa, wanda suka kafirce wa Annabi Isa, ba da imanihim, bayan sun yi imani, eh? Ba da imanihim bi Musa, bayan sun yi imani da Annabi Musa. Ka gane ko? Sun mazdadu kufran, sai suka zo suka sake kara wani kafirci bi Muhammadin, da kuma rashin yadda da manzon Allah. Eh, kaga kankat kenan. Kaji a nan abin da Allah ya ce sun mazdadu kufran, ma'ana rashin yadda da in ba jiya mun faɗa ba, Annabi Muhammadu shine kadai annabi, saura duk na'ibai ne, ko ba haka ba? Kaga yanzu ayan nan zai sake fito maka da maganar karara. Innal ladzina kafaru bi Isa ba da imanihim bi Musa, wanda suka yadda da Annabi Isa bayan sun yi imani da Annabi Musa ma suka zo suka kafirce musu, sun mazdadu kufran, sai suka zo suka kara kafirci akan kafirci wanda ya fi na daɗin. A gane ko? Bi Muhammadin, suka ce ba su yadda da Annabi Muhammadu ba. To yanzu duk wanda yau bai yadda da Annabi Muhammadu ba, amma zancen ko? Me rashin yadda? Ka ce baka yadda da zancensa ko ɗaya ba. Ka fahimci zancen ko? Duk maganar da ya faɗa ka fito ka ga duniya karya ne, amma kana buya bayan Sahihul Bukhari da Muslim. Alhali su 'yan sako ne, ba su suka kashe ba, su rataya suka yi. Ko ba gaskiya ba ne? Su suka kashe? Su nemowa suka yi, suka tabbatar wa duniya cewa wayannan zantuttukan Annabi Muhammadu ne. Kur'anin ba zai fassaru ba ba da zancensa ba, dan ai shi aka baiwa. Ka fahimci zancen ko? Lan tuqbala taubatuhum, Allah ma ba zai karɓi tubansu ba. Ko sun tuba, Allah ba zai karɓi tubansu ba. Iza gargaru, sai in suka zo gargara, An zare rai din ya zo gargara, ya zo fita. Ka ce wai kai yanzu ka yadda da Annabi Muhammadu? Kariya kake, baka yadda ba. Ka tun kafin lokaci ya kure maka ka tuba. Shine magana. Kamar zan ko? Wa matu kuffaran, suka mutu a kafirai, Allah ba zai karɓi tubansu ba. Wa ula'ika humud dallun, su ne batattu. Kamar zan ko? Innal ladzina kafaru, sani cewa waɗanda suka kafirce, wa matu wa hum kuffarun, suka mutu a cikin kafirci, falan yuqbala min ahadihim mil'u lardi. Allah ba zai karɓa ba daga gare su. Ka gane ko? Cikin duniyan nan, cikin duniyan nan, gabar ɗinsa da yammansa, mashirki hawa magribiha, yamma da kudu, a cika cikin duniyan nan duka da me? Zahaban, da gwalagwalai. Kaga ƙarshen kuɗi kenan ko? Abu mafi tsada kenan ko? To Allah ba zai karɓi tubansu ba. Inda mana suka mutu akan wannan din, ka zo da gwalagwalai cikin duniyan nan, ka zo ka fanshe su, wanda suka kafircewa Annabi Isa, suka kafircewa Annabi Musa, suka kafircewa Annabi Muhammadu, bayan sun tabbatar Annabi Muhammadu gaskiya ne kuma ya zo da sako. Kuma shari'an nan, abin da manzan Allah ya faɗa ma shari'a ne. Yanzu akwai zakatul fitr a gabanmu, shi ma ku saya ku saurari wannan dan iska zai karya tashi. Zakatul fitr manzan Allah ne ya wajabta shi, a cire sa'i guda ɗaya a kowane mutum. Mun yarda da duk wayannan zantutuka, amma wani kawai ya zo ya ce tun daga shekara 1000 da wani abu muna kan wannan abun, wani yau ya zo dan Kotono wanda ko rijista ba shi da shi, ya ce wa duk wannan zantutukan karya ne. Kai kuma gardi, saboda ba kai karatu ka je ka yi ilimi ba, kana bin sa fonko. Ba wanda yake kwasa a cikin wayannan tafiya ba sai garda wanda suka ki su je su yi karatun ilimi. Kamar zan ce ko? Walau ibtadau bihi, ko da za su fanshe shi da wannan din, to Allah ba zai karɓa ba. Ula'ika lahum azabun alimun, wayannan suna da azaba mai radadi, mu'limun. Wa ma lahum min nasirina, kuma ba su da mai taimako, mani'ina minhu, wanda zai hana su daga Allah ya azabtar da su. Sai gobe mu tashi lan tanalul birra. Sa mana hoton da mana a gurguje mu yi magana ko minti 2 ko haka mu tashi. Eh, ai jiya mun ballo da zance ai Malam Yusuf. Kasan in muka faɗi magana za mu fito da shi gaskiyar magana. Ka bayan zancen ko? Jiya mun kawo maganan tarawi, ko kun manta? To Malam Yusuf, ga wanda ya kawo tarawi duniya, tahajjud. Wannan malami shine ya fara sallan tahajjud a duniya, a tara mutane. Kun gan shi? Wannan malamin imam ne na haramai, harami na Allah, shi ne limamin Ka'aba. Wannan shi ne wanda ya zo ya sunanta tahajjud, sallar tahajjud a shekarar hijira 1333. Hijira kenan na manzan Allah 1373. Ba na gaya muku dan Kotono ne ba tahajjud a karninmu ne aka yi shi. Idan ka buga a nan zai ba za ka samu shekara 74 a miladiya. A watan Mai 1953 ya fara sallan tahajjud, a Mai 1953. Shi kuma in ka buga zai baka shekara 73. Eh, 1953 ya fara sallan tahajjud duk duniya. In ka ɗauko Muhammadu Ibnu Abdul Wahab, bai san me sallan tahajjud ba. Shi shekara 300, kusan shekara 300 yake nema a duniya. An haife shi shekara 1150. Shekara ɗaya aka haife su da su Shehu Tijjani. Kaga ba su san shi ba. Kar ka je kuma su magana Ibnu Taimiyya, ba su san shi ba, su san wani magana shi wani abu sunansa tahajjud ba. Duk duniya, duk wanda kaga ana yi a kasan nan, sun je Saudiya ne sun ga wannan yana yi, sai suka ɗauka suka kawo mana. Ni'imatu hazihil biɗa ce.
Ba wai ba mu yadda ba, ai muna yi. Amma malam, ka yadda biɗa ce ita ba kawai, shi ne mu matsalar mu da kai. Ka gane ko? Biɗa ce sabuwa dal. Sunansa Sheikh Abdullahi Al-Khulaifi, limamin harami. Sunansa Sheikh Abdullahi Al-Khulaifi, limamin harami. Shi ya fara tara al'umma a tahajjud a shekarar May 1953 a hijirar manzan Allah shekara 1373. Da Allah zai haɗu da maulidi?
Ce ayan
Eh?
Ayan.
A inda ya ce mutum ya malami ya ɗauko ya ce maka wa minan laili fatahajjat bihi nafilatan laka, to shi da masussuka duk ɗaya ne. Da yanzu ya zo ya gaya mana inna anzalnahu filul maji ne. Ka gane ko? Dukkan hada suka sa su rumbu ɗaya. Wancan tahajjud maganarsa daban ne. Idan ka ɗauko wancan, in na yi maka guduma ba za ka sake motsi ba. Kamar zancen ko? To saboda haka wannan shine tahajjud kan kat. To mu ɗauko maulidi mana. Duk duniya kai, hatta Ibnu Taymiyya ya sallama wa maulidi. Ba ya sani ba ba, ya sallama wa maulidi. A cikin Al-Iktida'u Siratul Mustaqim Muhalafatu Ashabul Jahim yana cewa wa ta'zimul maulidi wa ittihazuhu mawsiman qad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun li husni qasdihi wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Wa ta'zimul maulidi, girmama ran da aka haifi shugaban halitta Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kad yaf'aluhu ba'dun nasi. Zancen malam a nan yake, ku saurara. Kad yaf'aluhu ba'dun nasi. Yau Ibnu Taymiyya bayya duniya shekara 700 da yan kai ne, ba shekara 73 ba ba. A mana Yusuf, ka ɗau hayyacin gaba da ba magana shekara 73 ba ne.
Sai an ninka shi 10.
Sai an ninka shi kusan 10. Shekara Ibnu Taymiyya kadai fa, ba ina tafiya gaba ba ne. Ibnu Taymiyya kadai bayya duniya yanzu shekara 700 da yan kai ne. Ya ce shi ma ɗin ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi. Shi ma ya zo duniya ya tarar ana maulidin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma ya ce abu ne mai kyau. Bayan ya tabbatar ana, ya zo ya samu ana yi din, ya ce kad yaf'aluhu ba'dun nasi fa yakunu lahu fihi ajrun azimun. Duk wanda ya yi maulidi manzon Allah yana da sakamakon gwaggwaba.
Sai mana shaida mai kyau.
Li husni kasdihi, saboda me? Saboda kyakkyawar niyyarsa, wa ta'zimihi li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace maulidi ana yi ne dan a girmama manzon Allah. Duk wanda yake maulidi, Ibnu Taymiyyah sai ya buga mana wani sitan mai kyau.
Kyakkyawan shaida.
Kyakkyawan shaida. Yace muna yi ne maulidi manzon Allah saboda a aka kala ai ba kariya kusa da gida. Na zo har cikin gidansa na yi masa ci ɗaya mai ban haushi, 1-0 na yi masa. Kuma a lokacin ya girme ni nesa ba kusa ba. Na daki hanci duk yana jini a ƙofar gidansa, a tsakanin 'ya'yansa da kannansa. Ga kannansa a gabana, akwai kaninsa da wani maganan da ya gaya mun, wallahi tallahi in na yi maganan nan za ku yi mamaki. Kaninsa, bayan mun gaba mukabala, wallahi akwai kaninsa a gabana yana yi masa ihu, ya ce ai ga abin da babanmu ya faɗa a kansa. Wallahi tallahi abin da babansu ya faɗa a kansa, kaninsa ne ya gaya mu. Kabin zancen ko? To saboda haka ni za ka zo ka taba da mukabala? Yaro, koma gida. An bayan zancen ko? Imam Ibnu Kasir ya yarda da maulidi. Ibnu Qayyim ne ban gazancensa akan maulidi ba, amma Ibnu Kasir hatta littafi ya buga su kutum na maulidi, ina da shi. Kawai zancen ko? To mu ajiye dan Kotono dan Taimiyya. Wannan magana shine Dr. Jaki ya ce, "Who is she? Who is she?" Ya ce mun bar masa, an aiko mana ne da Ibnu da ya tabbatar da maganar nan Ibnu Taymiyya ya faɗa. Shi da who is she? Who ya ce mun bar masa, mun wasa masa. Kawai zan ce ko? Shi ne kuma maganar da aka sa zare tsakanin Rijiyar Lemo da Dr. Ahmad Mariga. Ya ce Dr. Ahmad ya ce Ya ce ina da littafin, amma na yanzu sun cire zancen. Sai ni kuma na yi sa'a kafin su cire, ni ina da littafin. Kaga na yi riga malin masallaci wanda nake da shi ba a cire ba. Dr. Ahmed ya bugawa Rijiyar Lemo. Rijiyar Lemo ya fito ya yi kakakam, ya ce, "Kai yaro, dakata, yaushe aka haife ka?" Ya sake maka masa, daga nan bai sake magana ba. Ka gane ko? Maulidi ba, in banda shashasha dan iska ba wanda yake zagi maulidi ba. In ka zagi maulidi, to babanka Ibnu Taymiyya ya yabi maulidi, to so wadan kai ka zagi maulidi. To a je wayan nan, Ibnu Kasir ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. Ka bayan zancen ko? Shekara 1000 da yan kai, Sarkin Muzaffar, to shi ya hada aka yayi maulidi na ya kawo a cikin Bidaya wan Nihaya. In bai yadda ba, me ya sa almajirin Ibnu Taymiyya ya kawo a cikin littafinsa? Dan ya kafa hujja da shi. Kuma ya yaba masa sosai, ya ce malaman zamanin duk sun yaba masa. Daga nan ne aka fara a taru. Wannan Sarki Muzaffar ɗin shanu 1000 yake yankewa, sa 1000 yake yanka, rakumi, kowane dabba dubu dubu yake yankawa. Yana kashe sama da biliyan 1 in kai lissafi a yanzu. Duk malamin da ya zo, dirhami kaza yake bashi. Dole za a taru. Yanzu in zan yi wannan a zamani na duk yan Izala sai sun zo. Wala tallahi za su zo. Allah, zan ce shugaba ka zo, akwai jib. سبحانك اللهم وبحمدك، نستغفرك ونتوب إليك. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ونبيك رسولك نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Haji ya tafi ko? Sai ji zo mana.